Hakikar lamari Rasulu, na gaida majingina, abin ƙaunar Rabbana da bayi kuji yan uwa. Farko na sanya Rabbu sarkin mu madogara, mai ikon hana rayuwa a mulkinsa ya gagara, shi ya littuwa uba ya fi gare shi katakura, sai yanda ya so za ya yi ku aina ku ji yan uwa. Salati gun Mustapha da tsira kai tattara, mafi kyawun ko ina na rigisan kama dogara, alaye da sahabi a ƙauna ba su yin jira, kasa da dukan auliya unasa duka yan uwa. Hakikar lamari Rasulu, na gaida majingina, abin ƙaunar Rabbana da bayi kuji yan uwa. Hakikar so shi nake, na rantse ba ni yin jira, na san Rabbu ta shi yake, to me za ya sakan jira, tun dai so ni na warware, na san ba wata takura, duk wanda ya so annabinmu ya bar duka damuwa. Isan annabi yayi daban da so wanda kake gani, in kan so mara magani, san annabi ne na jini, sai ya so ka kaso shi lokacin ka shiga sansani, barayi yake ne batu ka saurara dan uwa. Hakikar lamari Rasulu, na gaida majingina, abin ƙaunar Rabbana da bayi kuji yan uwa. Indai har fa ya so ka so shi za kai ko ba ka so, sannan in bai so ka so shi ba kai ko kai ka so, sai ka kai matsayin da za a baka ce ma ka so, da ya so nan take za ka so shi kawai dan uwa. Dai har fa ka so shi dan uwa, kai ka zama wani, ka samu yanci a ko'ina tare da magani, shine ke hana zuciya bulayi tintintini, duk wanda yake kin kashi yake tare da damuwa. Hakikar lamari Rasulu, na gaida majingina, abin ƙaunar Rabbana da bayi kuji yan uwa. Ba a wasa da sansa ko da ɗan ƙanƙane, in ka so kar kai sake idan amma lamuni, dan sai mai babbar rabo yake neman magani, domin san shi kaɗai shine yake yaye damuwa. Ƙaunar da kake wa duk iyayenka a rayuwa, ko ƙaunar da suke gare ka, kaji da kyau ɗan uwa, ranar tashi kai ta kanka su ma sun yi mantuwa da ƙaunar da take a nan tsakanin ku a rayuwa. Hakikar lamari Rasulu, na gaida majingina, abin ƙaunar Rabbana da bayi kuji yan uwa. Hakikar lamari Rasulu, na gaida majingina, abin ƙaunar Rabbana da bayi kuji yan uwa. Yayya ta mahaifiya ga 'ya'yanta kai nazari, tafi kwatantan duk da za ka yi ko kai nazari, amma ranar tsayuwa ta mance ta da wurwuri, domin tsanani wanda ke a ranar kuji yan uwa. Da an tashi mu mugan mu dabgun mai kwarjini, farko zai ce ummati ni suna ke san gani, idan an tashi mu mun tsaya shi zai lamuni, shi zai je gurin Rabbana ya ce masa ayi afuwa. Hakikar lamari Rasulu, na gaida majingina, abin ƙaunar Rabbana da bayi kuji yan uwa. Ilahi zai ce da shi cito ne na baka shi, masoyi na Mustapha, ai dama kai ke da shi, ina wani ne ban da kai, masoyi na babu shi, duk yanda ka so Mustapha a yau haka zai faruwa. Hakikar so Mustapha ake yi wa ‘yan uwa, waninsa kawai babu ne, me zai maka a rayuwa? Ka so annabi su da gaske ka tsira a rayuwa, a nan duniya har da lahira baka da damuwa. Hakikar lamari Rasulu, na gaida majingina, abin ƙaunar Rabbana da bayi kuji yan uwa. Ayo nazari dan uwa, ka gane daidai da kai, ka ƙara tunani ka gane wayar dace da kai, abokin gina rayuwa da za ya tunatar da kai kake yi wa Rasulu Mustapha na ya dan uwa.
Ba dai kaunu ba kayo ka da rabbana kanan ka shiga shugaba mai kyawu ga kwarjini ba za ka yi na biyunsa ba ko a ina shi yayi daban da sauran duka yan uwa. Hakikar lamari rasulu na gaida majingina abin ƙaunar rabbana da bayi kuji yan uwa. An huta nan in tsaya ban yi nufin yin baya ba, ina da ɗayan gaisuwa ga duk mai son shugaba Shek Abdullah na shugaba Kano barkun banki ba Haruna masoyinka ne rasulu yake gaisuwa. Hakikar lamari rasulu na gaida majingina abin ƙaunar rabbana da bayi kuji yan uwa. Hakikar lamari rasulu na gaida majingina abin ƙaunar rabbana